Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ɓoyayyen Raihan, wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Ruby ta ce daga yau taki ta ƙare daga ke har Raihan ɗin. Yanzu zan fara samun salama a cikin rayuwata. Yes, ko da ban auri Wazir ba, dole sai na tabbatar da cewa babu wata mace da ta yi saura a cikin rayuwarsa. Idan ban aure shi ba, to babu wacce ta isa ta aure shi in dai ina numfashi. Daga haka ta fice daga ɗakin. A falo ta ɗauki jakarta da mayafinta, wanda da shi gara babu, ta fice daga gidan ranta fes. Cibaɗa FM. Duk sanda Raihan ta gama gabatar da shirinta na siyasar mu a yau, sai ta shigar da cikiyar CP Haidar Ringim. Abin yana matuƙar damunta, kuma tana nan kan bakanta na nemo shi a duk inda yake, a raye ko a mace, ko kuma labarin mutuwarsa ko inda ya mutu insha Allah. Alhaji Muhammad Nur House. Shirin da Hannah ta ji ya sa ta ɗan fara sakankancewa da cewa dama duk burga ce Murja, ba abin da za ta iya. Ko kuma wannan labarin na cewa kamfani da aka ba wa Rufa'i ba shi kaɗai ba ne kadarar Raihan kamar yadda suka zata, shi ya sa ta aje makamanta. Tana neman mafita kamar yadda ita ma a yanzu mafitar suke nema na ganin sun ƙwace komai daga hannun Your Excellency. Kawai sai ta aje tunanin Murja ta koma neman mafita. Tabbas ba za su samu cikar burinsu ba sai dai idan mutuwa waɗannan mutane biyu suka yi. Your Excellency da kuma Nur. Ita dama Raihan gaibu ce, tunda ba 'yar kowa ba ce, sun san dole a raba dukiyarta a ba wa yaransu maza. To ta yaya za su mutu? Zuciyarta ce ta yi mata wannan tambaya. Dole ne su mutu ko ta halin yaya ne. Ta faɗa cike da confidence. Kai hatta da su Rahim ɗin ma da sauran yaran Murja duk ya kamata su wuce, don haka ne kaɗai zai ba su damar cin karensu ba babbaka. Don ta waɗannan tsofaffin mai sauƙi ne. Wata dariya ta sheƙe da ita kai ka ce ta samu abin da take so ta gama. Affan ne tafe kan hanyar shi ta dawowa gida bayan ya tashi daga ofis. Yana gab da ƙarasawa gida wayar shi ta yi haske alamar shigowar saƙo. Ganin cewa saƙo ne ya sa shi ɗauka ya buɗe saƙon. Ka shirya wa mutuwarka nan kusa. Ina gaya maka haka ne domin kar ka shagala ka dinga sa rai za ka yi tsawon rayuwa. Wannan dama ce muka baka. Cikin gaggawa ya shiga duba inda saƙon yake, sai dai ina, babu wata alama da mai saƙon ya bari da za a iya gano shi. Sosai fa hankalin Affan ya fara tashi, saura ƙiris ya buga wata anaconda ya samu ya kauce ba tare da ya buga ɗin ba. Cikin wannan tashin hankalin ya ƙarasa gida. Cikin wani irin fushi yake danna hon ta yadda su kansu securities ɗin sun gane cewa akwai wani abu. Ko rufe motar bai yi ba bare ya kwashi tarkacensa, wayoyinsa kawai ya ɗauka ya shige ɓangaren mamansa kamar zai kifa. Mama, mama, ya shiga ƙwala mata kira da shigar shi main falon maman. Fitowa ta da sauri har tana cin tuntuɓe da ɗandamalin da za ka haura daga koridon da zai kai ka ɗakin nata zuwa falo. Lafiya Affan kake min irin wannan kira kamar wani mafarauci? Ba tare da ya bata amsar tambayar da ta mishi ba ya ƙarasa inda take tsaye. Yana nuna mata wayar shi ya ce, Mama, kin ga yanzu ina kan hanyata ta dawowa gida sai na ji ƙarar shigowar saƙo. To da na duba kin ga abin da na gani. Ya ƙarasa faɗa yana miƙa mata wayar. Zaro ido ta baki buɗe ganin makamancin saƙon da aka turo mata kwanaki 2 da suka wuce. Da ɓas ta zauna kan kujerar da ta fi kusanci da ita. Duba saƙon ta kuma yi, yanzu dai kam ta tabbatar da cewa Hanne ce ke son ganin bayansu. Wato saboda ta ji wannan labarin na dukiyar Raihan ya sa ta ƙara ƙaimi a kan shirinta. Yanzu dai ta fahimta Hanne so take ta kashe kowa ta gaje dukiyar ita da 'ya'yanta. To wallahi bata isa ba kuma ta yi kaɗan. Mu zuba ni da ke. Wai mama lafiya? Kin bar ni tsaye kina tunani. Zauna. Ta faɗa fuskar ta babu alamun wasa, zama yana kallon ta cike da mamaki. Duban shi ta yi sannan ta ce, Affan, ka san me nake so da kai? Girgiza kai yayi yana kallon ta da dukkan nutsuwarsa. Gyara zama ta ci gaba da cewa, ina so ka nutsu ka sa mana ido akan waccan matar da 'ya'yanta. Saboda zargina ya tabbata cewa ita ce take son ganin bayana ni da ahalina baki ɗaya.
Cikin mamaki Affan ya ce, me yasa kika ce haka mama? Na ga fa duk tare muke ƙulle-ƙullen ƙwace dukiyar nan. Wayarta ta ɗauko ta kunna kai tsaye ta shiga inbox. Message ɗin ta shiga nema, sai dai kuma wani abin mamaki babu shi babu labarinsa. To ita dai da hannunta ta san bata goge ba, kuma ba wani ne yake ɗaukar wayarta ba. Sannan babu kowa a cikin gidan daga ita sai mai aikinta. Duka yaranta suna ɓangarensu da iyalansu. To me hakan yake nufi? Waye ya goge saƙon? Wannan amsar take buƙata, sai dai bata san ta inda za ta same ta ba. Mama, mama. Affan ya faɗa da ƙarfi ganin yadda maman ta yi zurfi cikin tunani. Me za ka iya nuna min? Mama, anya ko lafiyar ki lau? Cikin tashin hankalin da ta fara shiga ta ce, Affan, na shiga ruɗani, kaina ya ƙulle. Anya ko Hanne ce take mana wannan barazanar? Yanzu gaskiya na shiga kokwanto. Me yasa saƙon ya goge? Waye ya goge shi? Saƙo zai goge kansa ne? Me yasa babu abin da ya goge a kan wayar sai iya shi kaɗai? Mama, ki yi min bayani saboda ni kaina na shiga ruɗani, ba na gane komai. Affan ya faɗa cikin damuwa. Da ƙyar ta iya saita kanta, ta ba wa Affan labarin saƙon da aka tura mata da abin da ya ƙunsa. Ta ɗaura da cewa, amma Affan, abin mamaki shine yanzu na duba wayar zan nuna maka don ka gane wa idonka, sai dai kuma babu saƙon babu dalilinsa. Abin ya razana ni. Affan, ina cikin ruɗani, kar fa abin da aka faɗa nake ɗaukar shi a barazana ya tabbata. Ta ƙarasa magana cikin zubar hawaye, zuciyarta kuwa tuni ta karaya. Tana jin damuwar rasa 'ya'yanta da take kallo a matsayin kadara, 'ya'yan da ta ƙwallafa rai da su. Shi kansa Affan da yake namiji ya shiga tashin hankali, da ƙyar dai ya ɓoye nasa damuwar ya rarrashi maman. Duk da haka bata samu nutsuwa ba sai da ya kira mata Rufa'i da yake Kano. Ta ji lafiyarsa tukuna ta ɗan ji sanyi. Idris ma da yake kusa da ita sai da ta tabbatar yana lafiya kafin nan Affan ya nufi ɓangarensa. Dukkansu sun kasa samun nutsuwar zuciya. Momi Hanne, Mama Rabi da kuma Affan da yake cikin tsoron test ɗin da aka yi masa. Kowa da abin da yake sakawa kuma yake zato a ransa. Shi dai Affan kasa yin tunanin komai ya domin bai zargi kowa ba tunda su har yanzu ƙananun ƙwari ne akan neman duniya. Har yanzu ba su taka wani matsayi ko buri akan dukiyar da suke iƙirarin tasu ba ce. Hasali ma wani abin duk kuri ne, iyayensu ma sun fi su ƙwarin gwiwa da nuna cewa za su iya komai akan dukiyar. Shi yasa duk ya bi ya razana don ragowar burin da yake da shi na neman sa yana neman sarewa. Raihan. Tsaf ta gama shirin baccinta, ta yi kyau tamkar ka sace ta ga gudu. Tifke gashin da ta yi ta saki jelarsa kan kafaɗarta. Fuskar ta sheƙi take da akwai yanayinta na shagwaɓa da ya kama jikinta, wanda da yawa mutane suke mata kallon sakaran namiji mai yanayi da mata. Zama ta gefen gadonta tana murza turarenta na kwalakcarta mai sanyin ƙanshi wanda ya riga ya kama ko'ina nata. Laptop ɗinta ta jawo ta buɗe. Cikin nutsuwa ta fara binciken shafin Triple White Rose. Haka nan take jin yanzu kamar ya zame mata dole akan ta nemi taimakon ko su waye waɗannan Triple White Rose ɗin. Dan a jikinta take jin cewa ba mutum ɗaya ba ne, sai dai idan ƙungiya ce mai zaman kanta. Wayarta ce ta yi alamun haske nan ɗan dakatawa ta yi da abin da ta fara. Tana duban wayar. Kamar ba za ta ɗaga ba sai kuma ta ɗauka tare da karanta abin da aka turo mata. Me kike yi har yanzu ba ki bacci ba? Abin da Waziri ya rubuta a saƙon kenan. Zubawa rubutun ido ta, fuskar tana ƙoƙarin tona abin da ke cikin zuciyarta. Duk kuwa da cewa tana ƙoƙarin kaucewa hakan. A ta wani ɓangaren kuma ta so yin mamakin yadda aka yi san cewa ba ta yi bacci ba. Mai gani har hanji, ta faɗa saman leɓɓanta. Tana ƙoƙarin maida masa kiran shi ya shigo, sai da ta yi ringin ta mutu ya kuma kira sannan ta ɗauka tare da yin sallama. Cikin nutsuwa da ɗan fidda sautin da zai nuna cewa daga bacci ta tashi. Tura ƙaramin bakinta ta jin ya ƙi cewa komai. Cikin yanayin ƙunƙuni mai haɗe da shagwaɓa ta ce, ni kam ina ban jin bacci. Da me ya hana ki? Ya tambaye ta cikin muryar shi mai cike da wani irin sautin da ke nuna cewa shi ɗin fa miskili ne na bugawa a jarida. Ni.
Ya katse ta yana kuma cewa na sani baki bacci ba, me kike da kwamfuta? Da sauri Raihan ta fara juye-juye, don yanzu ta fara tunanin ko dai tana cikin ɗakin ne. Idan ba haka ba me yasa ya san duk abin da take yi yanzu? Kafin ta ankara ya maida kiran bidiyo. Saurin kallon jikinta ta yi don ganin wace irin shiga ce a jikinta. Don zuwa yanzu Wazir ya shafe komai na tunaninta. Komai sai ta tuna shi a wannan gaɓar. Wazir ya wuce duk yadda take tunaninsa, wani irin mutum ne ɗan baiwa wanda yake tare da wasu alamomi, shi yasa yake da kwarjinin da kowa ke kasa tunkararsa kai tsaye. Ganin yadda take yi ɗin sai abin ya ɗan ba shi dariya, amma ba za ka taɓa fuskanta ba domin babu komai saman kyakkyawar fuskar shi sai gizagon shi da kuma wani sirri da yake ɓoye can cikin ƙasan zuciyar shi. A hankali ya maida idanun shi ya lumshe su yana mai ɗan fesar da iskar bakin shi, zuciyar shi na bugawa a hankali. Jikin shi na wani irin sakewa da irin sakewar da yake yi duk lokacin da idaniyarsa suka yi arba da Raihan. Ƙasa-ƙasa yake ci gaba da ƙarewa halittarta da jikinta ta bayyana cikin ƙananun kayan baccin da ta sa, wanda ita a yanzun take da ta sanin sawa da ta san cewa zai yi mata irin wannan kiran. Yana kallon yadda take ta muƙu-muƙu tana kakkare jikinta. A hankali cikin son basar da abin da ke tsunkulin zuciya da gangar jikinsa ya ce, ba ki ba ni amsa ba. A hankali ta kalli fuskar wayar, fuskarta da zuciyarta na son kasa ɗaukar abin da take ji. Ta ce yanzun zan yi, ko dai kina son na zo ne? Diri-diri ta fara yi jin tambayar da ya mata kafin ta fita daga kunyar da ya jefa. Ya kuma sakar mata wani zancen da cewa kina son na zo ne? Kina so ki kwanta a jikina fiye da yadda kika yi ɗazun, um? Ba ni amsa mana Raihan. Tuni jikin Raihan ya shiga wata irin rawa da wani irin sanyi kai har da wani irin tashi da duk wata tsigar jikin da ta shiga yi. Da ƙyar ta buɗe baki cikin rawar bakin ta ce please don Allah Hamma Wazir ka yi haƙuri. Na yi haƙurin shi kenan kwanta ba zan sake ba sai idan muna tare. Da sauri ta kuma duban shi sosai ta kalli bakin shi da fuskar shi sai take ganin kamar ba shi ne ya duk wannan ɗin ba. Ɗage mata gira ya yi yana nuna mata bed ɗinta da ido. Cikin mutuwar jiki ta kwanta kamar yadda ya umarce ta. Nuna mata ya kuma yi ta ja bargo ta rufe jikinta don da alama dai maganar da ya yi yanzun har ta gaji da shi. Nan ma bata Musa ba ta rufe jikinta sai kuma addu'a da ya sa ta yi. Ƙarshe dai bai kashe wayar ba har sai da ya tabbatar ta yi bacci. Kashe wayar ya yi yana ɗan sakin murmushin da a ce da mutane a kusa da shi tsaf za su yi suman wucin gadi saboda tsananin kyawun da ya yi wa fuskarsa. Tashi ya yi ya shiga bathroom zuciyar shi cike da tunanin Raihan da komai nata. Wannan hirar da ya yi Raihan ita ta mantar da shi duk wani ɓacin ransa a kan Rabi. Washegari a hankali take buɗe idanunta dishi-dishi sai da ta yi kusan sakanni 10 kafin ganinta ya dawo daidai. Take mafarkin da ta yi shiga dawo mata da sauri ta tashi zaune tana dube-dube. Kayan dai da ke jikinta a mafarkin su ne har yanzu a jikinta. Wannan wane irin mafarki ne haka? Ba ta taɓa yin mafarki ta yi addu'a ba sai yau. Hannu ta ɗaga sama ta ce ya Allah ina roƙonka kar na sake maimaita irin wannan mafarkin. Bare har ya kasance haka ta faru a gaske. Tashi ta tana kallon agogon ɗakin da ya nuna ƙarfe 8 daidai na safiya. A ranta ta gitsima cewa ba ta makara ba. Don haka cikin sauri ta shirya ta ɗauki jakarta ta fito. Ba ta ko kalli ɓangaren Wazir ba don ta san yanzu ya tsufa a ofis. Da kanta ta tuƙa kanta zuwa ofis. Raihan tunda ta zo ta kashe wayarta a cewarta Wazir da kiran shi suna son hana ta aiki. To a maimakon ta samu sukunin aikin tunda ta kashe wayar sai hakan bata samu ba. Tunanin shi da duk wasu al'amuransa sun yi cunkus a zuciyarta. Idan ta tuna moment ɗinsu na jiya zuwa hirarsa ta daren jiya sai ta ji duk jikinta ya mutu. Ko me take yi kuwa sai ta dakata sosai take ƙoƙarin ganin ta kawar da duk wasu tunanin Wazir ɗin amma hakan ya gagara. Wazir shi kanshi bai neme ta ba don a ranshi ya ji kamar idan ya ci gaba da irin hakan tabbas wataran zai zub da girman shi a idanun yarinyar. Ƙwarin gwiwa ya shiga son bawa kanshi tare da ƙoƙarin danne abin da yake ƙoƙarin gagarar shi riƙewa. Ruby tana zuwa kai tsaye ɗakin ɗaukar rahoto ta nufa.
Ji dai zuciyarta na ta bugawa da ƙarfi lokacin da ta yi arangama da Raihan. Tsayawa ta yi ta zuba mata ido tana tuna mafarkinta na jiya. Jin kamar numfashinta na son ɗaukewa ya sa ta yi saurin kawar da abin a ranta. Don ba ta son ta zurfafa bincike har abin da take gudu ɗin ya zama gaskiya. Ƙarasowa ta yi ta zauna tana ɗan sakin fuskarta. Su Abu Huraira ne suka gaisa da ita. Ita ko Raihan ko nuna alama na cewa ta san wani ya shigo ba ta yi ba. Ruby ɗin ce ta haɗiye wani irin yawu mai ɗaci da kauri ta ce, "Rahim, kai baka iya gaisuwa ba ne? Ko manya ba su koya maka ba?" Ba tare da Raihan ta dubi inda take ba tana kuma ci gaba da aikinta ta ce, "I mana, ba su koya min gaida wanda bai iya sallama ba." Cikin harzikar da ma'aikatan ba su san dalilinta ba, Ruby ta ce, "Kai ɗan Daudu, ba na son fitsara da rashin kunya. Maza ka saita kanka, ba a gaban ƙawayenka 'yan Daudu kake ba, bare ka yi min karairaya da salon iskanci." Duk ɗakin ya kuma ɗaukar shiru har da waɗanda suka tsaida ayyukansu, duk a sanadin furucin da Ruby ta yi. Ita kanta Raihan maganar ba ƙaramin shigarta ta yi ba bare kuma Wazir da yake kawo kansa cikin gurin a kuma daidai lokacin da Ruby ke yaɓa wa Raihan mummunan kalamai. Ba tare da Raihan ta tanka mata ba ta miƙe, dama ta gama gabatar da shirinta. Sai da ta zo fita ne ragowar suka san da zuwan Wazir. Ita kam Raihan dama tuni ya san da zuwansa. Tuni ta san da zuwanta saboda yadda ta ji yanayin bugun zuciyarta ya sauya. Hancinta kuma ya shaƙo mata ƙamshinsa da ya zama hadda a gare ta. Tuni kowa ya ci gaba da aikin gabansa suna nuna alamun tsoro na tasirin kwarjininsa. Ita kanta Ruby ba ƙaramin shiga shock ta yi da ganin nasa ba. Amma da ke 'yar duniya ce, tuni ta fuske ta dubi Wazir ɗin tana murmushi ta ce, "My sugar, ƙaraso mana, idan kana son ganina ai sai ka kira ni, ba sai ka zo da kanka ka wahalar min da kanka ba." Wani irin kallo ya wulla mata wanda babu shiri ta shiga taitayinta. Juyawa ya yi ya fita ba tare da ya tanka wa kowa ba. Ƙasa-ƙasa staff ɗin suka fara dariyar diskin da Wazir ya yi wa wadda take ta jin kai, tana tutiyar ita ɗin matarsa ce. Wasu kuma waɗanda da yawa suke jin haushin Rahim na yanda ya zo a bayansu. Lokaci ɗaya ya yi musu kaka gida ya tare gaba da baya na ci gabansu a cewarsu. Suka shiga tunani a kan maganar Ruby har ma maganar Daudun ta zauna daram a kansu da ƙwaƙwalwarsu. Tuni Ruby ta kuma shaƙa ta kuma ci alwashin cewa sai ta rama a kan Raihan. Wannan wulaƙancin da aka yi mata sai ta sa an yi wa Raihan goman shi. Raihan tana fita kai tsaye waje ta nufa ba tare da ta san inda ta nufa ba. Wannan kalmar ba baƙuwar kalma ba ce a cikin kunnuwanta, sai dai ba ita ake kira da ita ba. Tana dai ganin masu halayyar ta kuma san me kalmar ke nufi tunda har da kes ɗin a cikin kes ɗin da take shirin tonawa na su shugaban jam'iyya. Shi ya sa ta yi matuƙar yi mata ɗaci. Sai take ganin wataƙil ma da yawan mutane da abin da suke kallon ta kenan, tunda da yawa suna cewa muryarta na kama da ta mata ko tafiyarta ko salonta da dai makamancin wannan. Bata taɓa tsayawa ta yi nazari akan hakan ba sai yanzun. Da Ruby ta kasa sakayawa kamar yadda mutane suke sakayawar. Ta jefe ta da kalmar kai tsaye, ji ta yi wani tattausan hannu ya riƙo mata hannu. Ba ta yi wani dogon nazari ba ta san cewa Wazir ne. Ɗago idanunta da suka cika da ƙwalla ta yi tana kallon tashi da ke haɗe kamar hadarin gabas. Bai ce mata komai ba ya mata nuni da motar da ya fito da ita. Bata Musa masa ba ta shiga, shi ma zagayawa ya shiga ya fusge ta da gudu. Wanda ta hakan ne Raihan ta gane ransa a matuƙar ɓace yake. Shiru ne ya ratsa tsakaninsu, a hankali ya koma tafiya bayan ya shigo haɗaɗɗiyar unguwar da gidan nasu yake. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.